Ina ƙara godiya, ina godiya ga mai girma Dr. Dauda Adamu Kahutu Rarara yanda ya taimaki iyalan marigayi Forest. So daga ƙarshen nan ma za ka ga 'ya'yansa biyu ya aurar da su, shi ya komai. Ƙarshe abincin da za a ci a gidan biki ma komai da ka sani wallahi shi ya ɗau nauyi. Saboda haka muna godiya da irin wannan gudunmawa da yake bayarwa.
Na rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama na gari yanzu. Zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4 in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalma.
Sunana Adam Muhammad, ne ga marigayi Isiyaku Muhammad wanda aka fi sani da Forest.
To me ake tafa da shi?
Na zo wannan gida ne domin isar da saƙo, duba da yanayin yadda mai girma Dr. Adamu Kahutu Dauda wanda aka fi sani da Rarara, duba da yanayin gudunmawa da yake ta bayarwa akan iyalan marigayi Isiyaku Forest.
Duba da shi wannan ɗan uwa naka ɗan industry ne, shin menene abubuwan da ka gani ya kamata ce ka zo ka yaba wa Dauda Kahutu Rarara akan shi gudunmawar da ya ba, ko wace irin ma gudunmawa tukuna ya bayar har da ake godiya?
To, mai girma dakta ya ba da gudunmawoyi da yawa wanda ba lokacin da za a faɗe su, amma zan faɗo wasu daga ciki. Mai girma dakta ya yi abubuwa daga rasuwar marigayi Isiyaku Forest kawo yanzu wanda mu kanmu ba mu san adadinsu ba, amma zan gaya ma wasu daga ciki. Na farko, bayan rasuwar marigayi, mai girma dakta ya aurar da 'yan marigayi wacce aka fi sani da Amira. A lokacin bikinta, komai da ka sani wanda idan mahaifi yana raye zai wa 'yarsa, to mai girma dakta ya yi wannan abun wanda ba kowa ya san da wannan ba in ba mu ba. Bayan nan yana ta ƙoƙari akan iyalan marigayi Isiyaku Forest, duba da makaranta, abin da suke ci, yanayin ɗaukar ɗawainiyarsu, komai na rayuwa ba abin da baya musu. Musamman mahaifiyarmu ma, mai girma dakta yana ƙoƙari a kanta sosai. A matsayinmu na 'ya'ya wanda mu ya kamata a ce mun mata wani abu, amma sai dai mu ga yayi wannan abu, gaskiya muna jin daɗin shi. Wannan shine dalilin da ya sa na zo in gode masa, in ƙara gode masa, duba da yanayin waɗanda marigayi ya taimaka da yawa a cikin industry, amma sun yi watsi da iyalansa. Na san mutane da yawa waɗanda marigayi Isiyaku Forest ya taimake su, wasu ya ba su gidaje, wasu ya ba su filaye, wasu ya ba su mota, wasu ya ba su mashinan hawa, wasu ya ba su adaidaita sahu. Wasu sun zo mar da kukan suna da fili bayan da za a yi su gina shi, ya taimake sun gina wannan filaye nasu. Da yawa irin waɗannan abubuwan ya taimaki mutane a industry, amma babu wanda ya duba iyalansa, kowa ya yi watsi da iyalansa sakamakon ba shi da rai, yanzu ba a ganin idansa. Amma wannan bawan Allah yana ta ɗawainiya akan iyalan marigayi Isiyaku Forest. Akwai wani a industry wanda ba zan manta ba, marigayi ya taimake shi sosai, amma daga ƙarshe akwai wani abun da ya wanda bai kamata ba, ko ya manta zai mutu ne. So wani darakta ana ce ma Alolo, marigayi ya ba shi kuɗi sama da miliyan 1 ya yi fim. So bayan ya rasu bai jima ba, an yi fim ɗin bai jima ba ya rasu. Mun same shi mun zauna da shi akan issue ɗin fim ɗin. So ƙarshe dai mu da ke ba mu san komai game da harkar fim ɗin ba, sai muka ci tunda dai shi kuma shi ya san komai game da harkar fim, so kawai tunda dai ya riga ya rasu muna buƙatar ya siya wannan fim ɗin.
Sai ya ce to shikenan. Ƙarshe dai duka ma 400,000 ya iya sayan wannan fim ɗin. So bayan ya saye shi 400,000, sai muka ce mar yanzu kai aka ba kai fim ɗin nan, an baka miliyan 1 har da wani abu. So amma ya za a yi ka sai fim ɗin nan 400? Sai dai ya ɗan yi wasu bayanansa. Sai muka ce to shikenan, ba damuwa, in kana ganin hakan ka yi daidai, ba matsala, ka ba da kuɗin. Daga rasuwar marigayi kawo yanzu shekara 4 kenan. Ya rasu a wannan watan ne na September. So amma tun lokacin da aka yi wannan maganar da shi, Alola ₦100,000 ya iya ɗauka ya bayar a cikin 400,000n da ya iya sayan fim ɗin da aka bayi sama da miliyan 1 ya yi shi. Kaga wannan ni
Amma wannan maganar ba magana ce wadda tsakaninku za ku zauna domin ku daidaita kanku ba, ko kuma ainihin shugabanni, musamman ma na wannan ƙungiya da suke da ruwa da tsaki kan sulhunta kowane irin rikici?
Eh to, haka ne, amma ni a tunanina duk mutumin da aka ce kusan yaronka ne da mai gida, kaga shi kusan mai gidansa ne, tunda har mutum zai iya ɗaukan miliyan 1 da wani abu ya baka kai fim kuma bayan baransa. Ai a tunanina fa ni bai kamata a ce sai an rinƙa bin wasu hanyoyi dan a zo a nemi wannan haƙƙin ba. Kaga in banda ma misali yau dama ce ta zo, da kaga ba lallai wani ya san hakan ya faru ba. To kawai wannan damar ce da ta zo, na zo in miƙa godiyata da irin gudunmawa da mai girma Dakta Dauda Adamu Kahutu Rarara yake wa iyalan Forest, shi yasa har na ɗan taɓa ma kaɗan daga ciki. Kamar yadda na gaya ma a baya, na san mutane da yawa a industry wanda marigayi Isiyaku Forest ya taimaka, gaskiya ne. Idan babbar sallah ta zo, marigayi ƙaramin kashi yana raba ragunan layya sama da guda 50. A cikin ragunan nan da nake gaya ma guda 50, kaf industry babu wani mahaluki da ya taɓa ɗaukan ₦10,000 ya zo ya taimaki iyalansa da su. Babu shi, babu. Kuma kamar
Menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, ina ƙara godiya, ina godiya ga mai girma Dr. Dauda Adamu Kahutu Rarara yanda ya taimaki iyalan marigayi Forest. So daga ƙarshen nan ma za ka ga 'ya'yansa biyu ya aurar da su, shi ya komai. Ƙarshe abincin da za a ci a gidan biki ma, komai da ka sani, wallahi shi ya ɗau nauyi. Saboda haka muna godiya da irin wannan gudunmawa da yake bayarwa.